Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. To, kamar yadda na rubuta a title ɗin bidiyon nan nawa, na ce ba kowa ne ya san wannan settings ɗin a cikin developer options ba. Menene wannan settings ɗin a developer options? To, kafin mu shiga da nuna muku wannan settings ɗin a developer options, kun san da kan cewa developer options guri ne mai hatsari wanda idan baka san wani abu a ciki ba, kar ka je ka taba, saboda me zaka iya hargitsa wayarka. To, amma kafin nuna muku wannan settings ɗin, tashar da ta ɗauki nauyin wannan bidiyon ita ce Prince Wyson TV. Kamar yadda kuke gani, tasha ce da take koyar da editing na hotuna. Kamar yadda mutane yanzu kun san suna son hotuna, suna editing su sa hoto a Facebook da sauran guraren sada zumunta, mutane suna yawan sa hotuna. To amma me kun san hoto yana son editing. Wannan tasha ta Prince Wyson TV ɗin nan da kuke gani, tasha ce da take koyar da editing da gyara hotuna da sauransu. Sannan kuma yana koyar da hanyoyi da zaka samu followers da subscribers a Instagram, sannan kuma da irin samun mabiya a TikTok, duk yana yi. Amma mai wannan tasha ta Prince Wyson TV, kamar yadda kuke gani, ta fi ƙarfi a wajen editing ɗin hotuna. Ga mutanen da suke yin harkar editing ko kuma suke da son followers a TikTok da sauransu, za su iya zuwa su bi wannan tasha ta Prince Wyson TV. Prince Wyson TV matashi ne ɗan ƙarami, saboda yaro ne ya kamata a ce ku ɗan ƙara masa ƙarfin gwiwa. Kusan yara misali, idan ba ku ƙara masa ƙarfin gwiwa a cikin yin wasu abubuwan nasu, za ka ga ba za su mai da hankali wajen yi ba, ko da a ce abu yana da amfani. To, da Allah ku ƙara masa ƙarfin gwiwa, ku yi masa subscribing wannan channel ɗin tasa, sannan kuma ku danna masa ƙararrawa. Duk lokacin da Prince Wyson ya saki sababbin bidiyo, za ku dinga gani. Sannan zan sa muku link ɗin wannan tashar ta Prince Wyson TV a description, sannan zan sa shi a comment na farko. Da Allah yana roƙon alfarma da ku yi masa subscribing don ku ƙara masa ƙarfin gwiwa. To, mu shiga don nuna muku wannan settings ɗin a cikin developer options. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku wannan settings ɗin a cikin developer options. Yanzu abin da zamu fara yi, sai mun fara nuna muku yadda ake kunna developer options, saboda ku duk lokacin da nazo zan koyar da wani sirri a cikin developer options, sai na nuna wa mutane yadda ake kunna developer options ɗin. Duk da dai na san kan cewa da yawa sun iya kunnawa, kuma na yi bidiyo a baya yadda ake kunnawa. To, me za mu fara yi? Sai mu shiga cikin settings ɗin kan wayar mu. Muna shiga cikin settings ɗin kan wayar mu, sai mu yi ƙasa. Kana yi wa ƙasa, kana yi wa ƙasa, ga guri da aka rubuta about phone nan gurin, sai ka danna akai. Kana danna akai, kamar yadda kuke gani, bari in danna. Kana danna zai buɗe maka haka. Zaka ga tsarin wayata ba iri ɗaya da naka ba, amma me kawai abin da zaka duba shine build number. Kamar yadda kuke gani, wannan build number ɗin, sai ka zo kansa, sai ka danna so shida ko so bakwai, misali haka, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, haka ba. To, kun gani ya ce min "You are now a developer." Na kunna developer options. To, ya za in koma in shiga cikin developer options din? Sai in dawo baya. Abin da yasa nake yin irin wasu bidiyon, nake nuna wasu hanyoyin, saboda akwai sababbin subscribers ina. Idan ka ƙara shiga settings din, sai ka yi ƙasa, ga nan, ba nan zaka shiga ba, sai ka shiga nan system and updates, sai ka danna akai. Kana danna akan system and updates, za guri nan da za ku ga developer options ya fito. Idan baka yi abin da na nuna maka a baya ba, wannan developer options din ba zai fito ba. Sai ka danna akan nan gurin ka, sai buɗo maka haka, sai ka yiwo ƙasa. Wannan so da dama mutane suna amfani da wayoyinsu, zaka ga wayoyinsu ba sa yin sauri. Duba da na samu subscribers da yawa, shi yasa kusan na so na ƙara maimaita wannan bidiyon. Na taɓa yin shigensa a baya, amma tsohon bidiyo ne, to shi yasa na ƙara dawo da shi don mutane su samu damar gano wannan abin. Wayoyinmu suna yin, za ka ga ba sa sauri. To, wannan hanyar da zan nuna muku ta cikin developer options zai nuna maka yadda wayarka za ta ƙara sauri, za ka ƙara mata sauri. Idan da ba ta yin sauri sosai, idan kai wannan abin zaka ga ta ƙara yin sauri. Yanzu misali, idan ka duba kamar wannan window animation scale ɗin nan, sai ka danna a kansa. Ko gani, animation scale, sai ka danna a kai. Kowace waya idan ka duba a nan zaka gan shi 1x ɗin nan, sai ka zo sai ka danna a nan gurin, ka dawo da shi kan nan. Kun gani ya dawo 5x ɗin nan. Sai wannan transition animation scale, sai ka danna haka. Kana danna, sai ka zo nan gurin saman nan shi ma sai ka danna haka. Sai nan kuma animator duration scale ɗin nan shi ma sai ka danna a kai, sai ka zo ka dawo da shi kan nan gurin. To, in dai kai wayannan abubuwan guda uku, to zai zama na kan cewa wayarka daga amfani da ita zaka ga ta ƙara yin sauri fiye da yadda kake amfani da ita a da. Wannan ita ce hanyar da zaka ƙara wayarka sauri ta cikin developer options. To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan wannan tashar tawa, da Allah yana roƙon alfarma da ka danna min subscribe, sannan ka danna min ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na a duk lokacin da na saki.